Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Inda za mu faro labaran namu daga gida Najeriya akan abubuwan da ke faruwa tun daga batu akan taɓarɓarewar tsaro a kafatanin wato wasu jihohi a Najeriya, da kuma cece-kuce akan abin da ke faruwa na wato goyon baya da wato jigajigan jam'iyyar APC suka bayyana game da mulkin shugaba Tinubu. Wanda babu shakka idan muka faro ma game da Najeriya, a jiya ne, mai sauraro, kasancewa aka wato yi taro na babbar jam'iyyar mulki, wato jam'iyyar APC, wanda ta gabatar da babban taronta, wanda ta gayyaci dukkan wani ɗan siyasa da yake cikin jam'iyyar. Sai dai duk da wato ƙin zuwan wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, hakan bai jawo wato wai an fasa wannan zama ba. Sai dai amma irin kalamin da wato wasu 'yan siyasar na wato cikin wannan jam'iyya suka bayyanar da goyon baya game da wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, babu shakka ya jawo cece-kuce a kafatanin ƙasar, musamman yadda ake fama da wato tsadar rayuwa da kuma hauhawar wato kayan abinci a ƙasar ta Najeriya, ga kuma wato fatara da wato sauran abubuwan da ke faruwa, wanda matsaloli ne suke faruwa a ƙasar ta Najeriya, wanda wato mutanen, ko in ce wato 'yan siyasan na cikin jam'iyyar ta APC mai mulki, duk ba su ga irin wannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya ba, sai dai wato suke ƙara wato goya wato shugaban baya na ganin wato daidai yake aikatawa a ƙasar. Wanda babu shakka ko da daidai yake aikatawa a ƙasar ta Najeriya, babu shakka akwai kurakurai wanda ya kamata a fahimtar da shi domin tabbatar da ya gyara su a kafatanin ƙasar. Sai dai wato a wannan lokaci duniya ma ta sani, musamman yadda ake fuskantar fatara da kuma hauhawar kayan abinci da kuma wato tsadar rayuwa da kuma taɓarɓarewar tsaro wanda ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai wato ya kamata wato ma jikin shugaba su dinga faɗa mai gaskiya akan halin da talakawan ƙasar ke ciki. Wanda a wannan lokaci ma ya kamata na jikin wato shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, su ayyanar da shi, ko in ce su farkar da shi akan halin da 'yan ƙasar suke ciki na matsin rayuwa da kuma batu akan taɓarɓarewar tsaro a kafatanin ƙasar. Amma sai dai ba sa hakan, kawai dai wato ko da yaushe suna ba shi ƙwarin gwiwar cewa akan daidai yake. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda mai sauraro, kai me za ka ce game da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya? Wanda ka san cewa a wasu jihohin Najeriya irin su jihar Zamfara, jihar Katsina da kuma jihar Kaduna, waɗannan jihohi guda uku babu shakka sun fi kowace jiha a kafatanin ƙasar ta Najeriya fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Wanda yanzu haka jihar Sokoto ma wato shugaban 'yan bindigan nan, wato Bello Turji, ya kafa wato sabon wasu sansani a wato jihar ta Sokoto, wanda yanzu haka ake ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa. Wanda kawo har yanzu wato ana ci gaba da kokawa game da wato gazawar wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, duk da wato na jikin wato shugabannin na bayyana masu da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma sai dai wato talakawan ƙasar su ne suka san wato halin da suke ciki a kafatanin ƙasar ta Najeriya.
Wanda babu shakka ka san cewa batu akan tsaro, idan aka ce babu tsaro a ƙasa, to fa babu shakka duk wani hanyoyin wato ci gaba za ka ga wato ba fiye samun sa ba. Wanda a yanzu haka wannan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya yana maida wato ƙasar ta wato Najeriya baya, domin dukkan wasu abubuwa masu muhimmanci ana tsoron yin su, da kuma wato safarar wato transport na wato abubuwan wato hawa, wanda su ma ba su fiye yi ba. Wanda duk wannan batu akan batun taɓarɓarewar tsaro ne, wanda yanzu wato ba fiye wato yawo a cikin gari bakatatan ba, musamman a irin waɗannan jihohi da suka fi fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro. To dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma ya bamu wato ingantaccen tsaro a ƙasar ta Najeriya da kuma ci gaba. Inda nan ma kama ƙarshen wannan labarai. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin ta.